Ta wanke masu ƙwaƙwalwa. Mutanen da suke aiki da kalamai na su Aflatun, wanda suke Turawa ne, da Aristo da sauran waɗanda suke su suna aiki ne da ƙwaƙwalwa ba da abun da yake tabbas ba. Su suke ɗaukar sunayen Allah suna masu tawili: ga yadda Allah ya kira kanshi da sunan shi, ga yadda manzon Allah ya kira Allah da sunan shi, amma sai su canza wannan sunan, suna ganin haka shi yafi. Wai idan ka ce kaza, ai baka girmama Allah ba, ka ce kaza shine daidai. Haka nan wajen sifofin Allah, daga cikinsu akwai wanda suke ganin a'a, su suna bauta ma Allah ne ba don kawai suna tsoron azaba Allah ba, ba kuma don suna wato kwaɗayin cewa ya sa su aljanna shi ba, ba don haka suke bauta ma Allah. To don me suke bauta ma Allah? Suna bauta ma Allah kawai, Allah don dai ina son ka kawai nake bauta ma. Saboda soyayya da ke tsakaninsu da Allah ita take tsayawa suna bauta ma Allah. To duk irin waɗannan aƙidun suna nan, irin waɗannan su ne wanda suke ‘yan falsafa. Allah ya ce yana da hannu, in suka zo fassara hannun Allah sai su ce ƙudura Allah. Duka inda Allah ya faɗi sunayen shi sai sun canza, inda ya faɗi sifofin shi sai sun canza. Wannan shine silalan karatu. Da fatan jama'a gane ko? Shine daga ƙasan can shafi na 56, Mala ya ce irin waɗannan mutanen afnau a'maruhum, sun ƙarar da rayuwarsu biljidali, wajen jayayya, wal khusumati, da faɗace-faɗace, wa aqarru fi nihayatil amri, da ƙarshe dai sun tabbatar da annahum, su ɗin, ma wasalu ila natijatin, ba su samu duk abu da suke buƙata ba, ba su kai ga natijar da suke nema ba. Ka san duk abin da kaga mutum yana yi, to akwai wata buƙata da yake son ya cimmawa cikin yin abu, ko ma ne ne, akwai wata buƙata. Da kaga 'yan kidnapping a cikin daji suna shan ruwa, sanyi da sauransu, suna wahala, ai duk aiki suke ta yi ko? To akwai wata buƙata da suke son su cimmawa. Duk wani ɗan adam da kaga yana yawo yana yin abun da yake yi, to yana da wata buƙata da yake son ya cimmawa a cikin wannan abun da yake yi, ko ma wani iri. To su ɗin da ƙarshe ma wasalu ila natijati, ba su samu natija ba a cikin abun da suke yi. Domin duk abun da kake son ka samu natija kan shi, to ka tabbata wannan abun Allah ya amince da shi kuma Allah yana son abu, sannan ka samu natija cikin abu. Allah ya yarda da shi kuma yana son abu, to shikenan za ka samu natija cikin shi. To waɗancan mutanen masu irin wannan tawilin ba su da natija. Walau annahum sallamu lillahi wa lirasulihi lastarahu, da dai sun miƙa wuya, sun mai da lamari zuwa ga Allah, sun mai da lamari zuwa ga manzon Allah sallallahu. Manzon Allah shi fi kowa sanin Allah, shi fi kowa bin Allah, shi fi kowa girmama Allah sallallahu alaihi wasallam. To da za su tsaya ga abin da manzon Allah ya fassara, to wallahi lastarahu, malai ce wallahi da sun huta, da sun huta. Kuma ni sai na ƙara da lakana khairan lahu.